Assalamu alaikum, ku kasance tare da ni a wannan bidiyon inda zan nuna muku baby items ɗin da na yi regretting siyan su, ko kuma a ce na yi da na sanin siyan waɗannan kayan babies. Inda na san cewa ba zan yi amfani da su ba ko kuma waste of money, gaskiya ba zan siya waɗannan products. Abu product na fari da zan yi magana akai shine baby pacifiers. Zan aje hotuna a nan insha Allah. Baby pacifiers, ni ban ga amfanin wannan abun ba, saboda idan baby, jariri, lokacin da yana abin bai ma da time ɗin da za ki sa mishi, dan shi da kanshi baya iya controlling na kanshi, balle ki sa mishi pacifiers in shi bai ma san me kika sa mishi ba. So kin ga bai da amfanin ki sa mishi wannan baby pacifiers. Hasali ma masana an yi research, an gano cewa baby amfani da baby pacifiers ma bai da amfani sosai. Hakan kuma yana sa yaro yana zuƙan iska, inda yaro zai na samun da abin da matsalar kumburi ciki da dai sauransu. Sai abu na gaba da za a yi magana akan shine feeding bottle. Feeding bottle, duk wanda dai ya sani, in ka je asibiti da kasan ana hana feeding bottle, to haka fa ni ma gaskiya ba san menene amfanin feeding bottle ba, tunda in zaki exclusive breastfeeding, you don't need to ki amfani da feeding bottle. Idan kuma zaki na expressing breast milk, zaki je aiki ko kuma wani abu haka, still you don't need it. You just need your cup and spoon da abin da zaki ba da wa yaron ki nono. Ba wai sai kin buƙaci pacifiers ko kuma wani abu, ba sai kin buƙaci feeding bottle ba. Hasali ma feeding bottle zai iya zama source of infection, inda zai sa yaron ki ya dinga gudawa ko kuma abu makamancin haka. Ko ya haƙuri fa, kuna jin ƙarar murya kusa dai channel na yara ne, to dole za a samu muryan yara da dai sauransu. Focus on the abin da kuma focus akan darasi da muke ba da, bar shi ya wasa shi. To abu na gaba da za mu yi magana akai shine baby shoes, especially for the first 6 months. Ni ban san amfanin takalmin baby ba, saboda in kin wanka kin sa mishi takalmi, kayan shi, kin sa safa, shikenan ya wadata. Dan idan kin sai takalmin baby ma, wutin kwana nawa zaki kalla takalmin ya ɓace. Abin nan ganan takalmi mai kyau, expensive takalmi, amma kuma ba zai shiga kafan baby ba, ya mishi ƙarami. Sai kuma the next one shine excessive kayan baby da yawa. Ki siya wannan, ki siya wannan, ke jump, ke ce abin nan jumpsuit, ke ce mene ina jumpsuit, ya ce baby set, wannan, wannan, wancan, wancan kayayyaki a je a tara, na gunjo ne, na wannan ne, duka ki ta tara, ki ta tara, ki sa baby. An zo an saka baby sati ɗaya, sati 2, kaya wa baby ƙanana. Kika da wannan asaran kuɗi ne. Idan har for the first 6 months, kar ki ɓata kuɗin ki kina sayan expensive kaya. Ki saya kaya dai comfy wanda yaron ki zai saka kuma ya mura. In ma kina so ki saya kaya expensive one, to ki siya babban size, kar ki siya ƙananan size. Idan irin ki saya kamar kaya mai yaro 6 months hakan nan, saboda in ya fara girma ya yi fitting nashi, inda ba zai na mishi kaɗan da wuri ko kuma wani abu. Amma kin siya kaya daidai da jariri, kin je sati ɗaya, sati 2, yaro ya yi girma, kayan ya ƙirga da ya muku ƙarami, to kin kalli sai ki kyautar ko kuma wani abu haka. Kin ga wannan kuma asaran kuɗi ne, ko kuma in ce wani abu makamancin haka. The next one da za a yi magana a kai shine baby bed da kuma net. Wannan katifan baby da ake siya na jarirai, a gaskiya ni ban san amfanin shi ba, ko kuma in ce ban ga amfanin shi ba. Saboda dalili da yasa na ce haka, wasu za su ce, "A ta ya za a haifi baby baya katifan ta?" da dai sauransu. Tsakanin da Allah, za a yi zance tsakanin da Allah, baby fa ba ma lallai yake amfani da katifan ki ba. Idan yaro ya kai 2 to 3 months fa baya zama a katifan shi, baya kwanciya a katifan shi. Only for the first months ko kuma 2 months ne kawai yake amfani da wannan katifa. To tunda ba za ku yi amfani da shi mai kyau ba, why not ki improvising gadon ki, ki shimfiɗa bedsheet nashi ki ko kuma a blanket nashi mai kauri inda zaki aje shi, da kuma net naki, ki siya extra wancan wannan babban nan. In ba ka ba, wannan katifa mai net wannan an sa jarirai, especially lokacin zafi, ba son wannan net ɗin suke ba, kuma ba son katifan na suke ba. Wani ma birgima yake so kayan, baya son wannan katifa. To kin kalla, in shawara zaki bi, kar ki siya wannan, ki siya pieces irin katifa ɗan manya wanda zai ɗauki yaron ki, ko da ya girma, ko da ya yi 6 months ma zai iya kwanciya akai. Haka kuma net ɗin, ki siya babban net wanda yaro zaki iya saka yaron ki. Akwai net na yara ta musamman, akwai wancan mai buɗe kamar lema, zan iya aje hoton shi a nan insha Allah. Akwai kuma wanda na yara, wanda yara ɗan sun ɗan girma zaki iya amfani da shi, kuma zai jima miki ba tare da kin sha abin kin sha wahala ko kuma kin yi asarar kuɗin net naki ba. Abu na gaba da za a yi magana akai shine set ɗin kayan haihuwa, kamar su roban wanka da dai sauransu. Ni wannan gaskiya na ga asarar shi. The only abin da kike buƙata a cikin waɗancan set ɗin, only po da potty kenan, po da abin da kike buƙata a cikin su, da roba. Akwai ki siya babu roba round wannan da ake wa yaro jarirai wanka, zaki yi amfani da shi. Amma kuma in ke kin ga kina da kuɗi, you are not on budget, zaki iya ki siya ki aje. Amma abu mafi muhimmanci a ciki shine roban wanka round wannan da container da kuma abin nan da za a yi magana a roban wanka round da kuma po da yaro zai zauna a kai shi ɗin masa ya ɗan girma tukun. Dan yana ƙarami a wannan lokacin ba wai yana buƙata ba. Sai kuma diaper cream. A gaskiya ni ban san amfani wannan abu ba, duk da cewa yawancin mata idan za su je shopping na haihuwa, idan ba wannan diaper cream da su sauran abubuwan da zaki kalla su ce, "Ah, kika sai wancan, kika sai, ai yaron ki zai kuraje, zai kaza, zai kaza, zai kaza." Amma the most important abu da ya kamata ki siya shine Blue Seal. Kin san wannan Blue Seal Vaseline wannan shi bai da ƙanshi kuma bai da wari. To wannan Blue Seal in kin siya zaki shi zaki na shafawa bayan kafin ki canza pampers, bayan kin wanke shi, based according to weather ne, sai ki shafa mishi kafin ki sa mishi pampers. Insha Allah ba wani kuraje da zai, in ma akwai kurajen zai kakkashe shi. Amma kuma ba a so duka, zaki lura da tsaftan abin nan na babyn ki. Idan ya ban gida, zaki goge yadda ya kamata, ki wanke shi dai yadda ya kamata, ki shafa Vaseline, ba wani kurajen da zai insha Allah. Kuma ki ba da time yana dan shan iska, ba kullum 24/7 yana cikin pampers ba.
Sai abu na gaba shine siyan, at first an ci haihuwa zaki kalla mutane zaki kimo size number 2 wannan, a dinga siyan diaper size number 2, babban babban irin big cartons wannan da dai sauransu. Ni a gaskiya ba san amfani shi ba, dan yaro in ya within the first one month yaro zai daina saka wannan two abin nan size 2 diaper. To kin ga ba amfani, especially in zaki je siya, just go for size 3, especially in kin san yaran ki manya ne, size 3 ya ishe ki, ba wai sai kin je kin siya ƙananan size ba. Abu na gaba da zamu yi magana akai shine baby gadgets. Ah, ni wallahi ban ga amfanin su ba. A ce zaki abin nan zaki idan zaki haihu ki je ki siya gadget wannan abu na me ba warmer wanda zaki na dumama nono, for what? Baby toys, ah, me, oh, su abubuwa da gadgets, baby gadgets da yana trending da yawa, sai ki kalli mata sun je suna sayan wannan suna at the end ba ki ma zo ki amfani da su ba. To kin kalla ba amfanin sayan shi da dai sauransu. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen da zarar mun ɗaura. Bye bye.